Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Silar kafar sadarwa. Babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Wani kishin bashi ne Abubakar ya ya doki zuciyarsa ganin kalaman Khadija. A zuciyarsa ya ce, lallai Liza tana son mijinta. A gabana take faɗa min haka, lallai sai na tashi tsaye kafin in cimma burina, sai na yi ƙoƙarin rusa musu gobarar fitina a tsakaninsu tukun in yi da nufi na a kanta. Maman Yasmin ta maida mata reply, ikon Allah, ke kawai me kika ce masa? Hakuri na bashi kuma na ce masa hakan ba zai kuma faruwa ba. Lallai ke shashasha ce Khadija, tun yaushe aka daina ba mazajen zamanin nan haƙuri tsinanne? In kina saukar da kanki akan su sai sun raina ki. Kullum ina faɗa miki sai kin yi kuka, namiji ɗan kunama ne, ƙanin ajali ne. In har baki sani ba to ki sani, duk wanda ya ɗauki namiji uba zai mutu maraya. Ke na ga alama ya fi ma uba a gurinki. To ki yi wa kanki faɗa, kan rudar amarci ya sa ki mance da lakabin waye namiji. Ana tarairayar kina jin daɗi, wuyarsa ki yi ciki ne, kina ciki za ki ga tarairayar ta ragu, kina hutawa. Kina haifuwa za ki fara fuskantar matsalolin maza. Da za ki je asibiti ki binciki mata masu hawan jini da ciwon zuciya, to da za ki tambaye su za ki ji sun ce miki takaicin ɗa namiji ne. Da za ki je gidan magajiya ki yi hira da karuwai, da za ki ji su ma sun ce miki takaicin ɗa namiji ne ya jefa su cikin wannan halin. Namiji ka ɗauki majanyi da zanin goyo ka goya shi, domin shi ɗan bushiya ne, sai ka gama goya shi ya baza maka kaya a bayanka. San ɗa ake wa san namiji, ba a zube musu. Ki dinga nuna masa ba ki damu da shi ba, ki dinga bin sa a sannu da sannu kamar ɓarawo da mai kaya. Kin ganni nan har yanzu littafai nake karanta akan ɗa namiji, bana tunanin zan kammala karatun har sai ranar da mutuwa ta riske ni. Maza babu tabbas. Khadija ta ce, haba maman Yasmin, har da tsine musu, ko ba komai a ƙarƙashin namiji kike fa. Kuma ke uwa ce, zaki haifi ɗa namiji, kenan tsinanne kika haifa. Mahaifinki namiji ne da mijinki na musguna miki, bai kamata ki furta kalmar tsinuwar a kansa ba. Addu'ar shiriya zaki yi musu. Mata ba za su iya rayuwa ba tare da ɗa namiji ba. Haka su ma mazan ya kamata mu yi watsi da gurɓataccen karin maganar da malaman Bahaushe ya yi wa maza, mu rungume su abokanan rayuwar mu. Duk abin da ya same mu akan ɗa namiji mu ɗauke shi zaman ƙaddara, mu daina yi musu kuɗin goro, ba a tare an zama ɗaya ba. Abubakar kuwa ce mata yi, kalmar "I love you, I miss you" sun rufe miki ido, ko na yi ƙoƙarin sanya ki akan hanya ba za ki fahimta ba. Kuma ba za ki ɗauki shawarata ba. Wallahi zan ɗauki maman Yasmin, ai buƙatar shawarar taki ce yasa na faɗa miki. Ai kawai dai aibata mutum ne ba na so, dan yana iya bin su. Shugabanninmu ma da addu'a muke musu da ya fi alheri da zagi. Maman Yasmin ta ce, to abin da nake so ki fahimta, ke ba baiwarsa ba ce. Kin zube wa mijinki da yawa, gwara ki gyara takunki. Zaman aure ba hauka ba ne, ke ya kamata a ce kina juya shi, ba wai shi yake juya ki ba. Ai ma kina ƙoƙari, kin ganni nan. Sai yi sati ban yi wa baban Yasmin girki ba. Idan har na isa in baki shawara, to ki rage tarairayar da kike masa. Girki ma dai na wahalar da kanki. Kin fai aure dan ki huta ne, ba dan ki zama baiwarsa ba. Idan kina bauta masa yanzu sakin naki zai lalace. Me yasa kika ga 'yan ƙauye suna sufa kafin lokacin tsufan nasu yayi? Wahala ce ta yi musu yawa. Kina wahala akan saskin naki na ya mutsewa, zai je ya auro sabuwar jini. Maza ba su da tabbas, namiji ɗan kunama ne. Maman Yasmin, maganar ki fa gaskiya ne. Na gode da shawarar ki. Kuma insha Allah daga yau zan fara practicing. Yau watawa ai kina burge ni saboda yadda kike saurin ɗaukar shawarata. Maman Yasmin kenan, kin san yadda nake ji da ke kuwa? Ba ni faɗa abokiyar shawara kamar ki, a social media muka haɗu. Amma yadda nake ji da ke, kin fi ƴan uwana na jini. Akwai wani abin da yake kuma damuna fa, sai dai ba zan iya furta miki shi ba. Dan faɗansa tamkar rasa rayuwa ta ce gaba ɗaya, sai dai in ce miki a sa na addu'a. Maman Yasmin ta san kan zancen, amma ta nuna wa Khadija kamar bata san komai ba. Ta ce, ikon Allah, to wannan babban al'amari ne, har idan kin furta shi zai zama hatsari a rayuwarki. Dan Allah ki faɗa min, na yi miki alƙawarin ba wanda zai ji. Kai maman Yasmin, ban taɓa yi miki musu akan wani abu ba, amma a wannan lokacin ki yi haƙuri. Kamar yadda na ce, addu'ar ki nake muradi, kawai ki min addu'a. Haba Dijan Gala, ni na faɗa miki fa, daga ni sai ke, ba wanda zai je.
Kika san idan kika faɗa min in baki shawarar da zaki samu mafita. Maman Yasmin kenan, kina so in daina numfashi kenan. Idan har kina so na saboda Allah, zaki kasance mai ƙoƙarin taya ni ɓoye sirrina. Abubakar dariyar mugunta, cikinsa kamar zai fashe saboda kalaman Khadija. Ya ce, yarinya, hakan da kike yi yana tabbatar min zan cimma burina a kanki. Daman bugan cikinki nake son yi in gani shin kina da tsoro ko baki da tsoro, kuma shin kina iya riƙe sirri ko baki iyawa. Yanzu kam na samu amsar abin da ya faɗa kenan a zuciyarsa. Sannan ya maida mata da reply, tunda ba ni da kima da darajar da zaki faɗa min damuwarki. Na gode, hakan ya nuna min baki amanta da abotar mu ba. Shikenan, daga yau ba ni baki, Allah ya sada mu da alkhairi, kawai ya sauka. Khadija na ganin text ɗin nan hankalinta ya tashi, ta ɗimauce, ta kasa samun natsuwa. Kamar ka ce ta rasa Bash ne. Kawai sai ta kira namban maman Yasmin, tuni miss call ba a yi picking ba. A zuciyarta ta ce, ni ko me yasa maman Yasmin bata taɓa picking call ɗina ba idan na kira ta? Kuma tun da muka kulla ƙawance da ita sai dai mu yi magana da ita through chat, bata taɓa yunƙurin kira na ba. Ko me yasa hakan? Tambayar da Diza ta kanta kenan, amma ta kasa samun amsar. Online ta hau tana mai ba wa maman Yasmin haƙuri tare da zayyana mata komai. Sai dai rashin sa'ar Khadija da ta duba last seen na maman Yasmin ta ga bata hau online ba. Aiko Diza rusa kuka ta yi tana mai cewa, na shiga uku. Yau maman Yasmin kika guje ni, ya zan yi? Ni Khadija, me yake shirin faruwa da ni ne? Haka matsaloli duk sun dabaibaye ni. Daga wannan sai wancan, ni yanzu ba matsala mai girma gare ni kamar rabuwa da maman Yasmin. Idan na kwatanta maman Yasmin da Bash a zuciyata bana iya tantancewa na fi so, kuma dukkaninsu bana iya jin zan iya rayuwa ba tare da su ba. Maman Yasmin tana hawa online ta ci karo da saƙon Khadija, ta ce, na san hakan za ta kasance, ai ba za ki iya rabuwa da ni ba, kina hannunmu, ai sai yadda muka juya ki. Reply ta yi wa Khadija tana mai jajanta mata, kuma ta ba ta shawarar kar ta kuskura ta faɗa wa kowa kamar yadda aka umarce ta. A wayar kuma ita a nazarinta tana ganin kidnappers ne, dan su ne masu ɗabi'un nan. Kuma shawarar da na baki ɗazu, ki dinga bijirewa ba shakan idan kina yi shine ba zai samu damar bugan cikin ki har ki faɗa masa sirrin zuciyarki ba. Amma idan kika yi sakaci da shi kina tarairayarsa, a nan zai samu ƙofa kenan. Kuma baki san lokacin da zaki zayyana masa komai ba, sai bayan kin faɗa kuma zaki yi da na sani, saboda kin san halin mijinki, zai ce sai ya bincika ya ɗauki mataki a kai. Kuma irin waɗannan mutanen kidnappers, jami'an tsaro ma ya suka ƙare da su, ballantana shi. Ni dai zan taya ki da addu'a, ke ma kina yi, kuma ki riƙe shawarwari na. Ki bijirewa Bash, na ƙara nanata maki, kar ki kuskura kina masa sanya. Idan ya ce miki kulla, ki ce masa cas. Ai an daina yi wa maza biyayya tuni, tun zamanin sahabbai da manzanni. Khadija tana karanta saƙon maman Yasmin ta ce, ba matsala, ina gamawa sai na yi kari akan abin da kike so, rashin mutunci zan dinga shuka masa. Ina yanki oba matuniyar, kina da saurin hawa network. Allah ya baki sa'a, ni zan sauka, sai kuma mun ƙara haɗuwa anjima. Abubakar dariyar tasa na mugunta ya ƙara yi, a nan ne ya ce, ina haifar da rashin jituwa a tsakaninku zan yi aika-aika na a kanki. Ni Abubakar sai na cika burina a kanki, sai na yi zina da ke. Iya zina na kashewa kaina kishirwar sha'awarki. Wannan kyawun surar da na gani a foto, sai na mallake ki mallaka ta har abada. Kuma a duk lokacin da muke sex sai na yi bidiyo wanda zai zama evidence kin ci amanar aure. Kin ga ko mijin kina gani dole ya rabu da ke. Mutanen duniya kuma suna ji dole su guje ki. Balle kuma na bayyana bidiyo sex da kike turo min da hotunan tsiraici, kin gama wadi ba mai raɓar ki, kuma dole ki aure ni. Na fi shekaru 5 ina sheke aya, amma ban taɓa cin karo da matar da ta kwanta min a rai kamar ki ba. Ina ga hanyar shirya ta ce ta kusa, don idan na aure ki zan daina duk abin da nake yi na koma ga Allah. Amma fa kafin na aure ki sai mun yi testing before marriage. Halin ɗan adam kenan, ba za a tuba zuwa ga Allah ba lokaci guda, bai har sai an cimma buri na abin da ake so. Shin Abubakar yana da tabbacin ransa zai kai lokacin da yake so ya tuba? Shin baya tunanin ko nan da saƙon ɗaya sai Allah ya so tukun zai yi, balle ya dinga lissafin lokacin aurensa? Allah ya kyautata ƙarshen mu. Khadija ce ta ci kwalliya kamar yadda ta saba kullum. Bashi ne ya shigo yana sallama, amsa masa sallamarsa ta yi kawai ta ci gaba da abin da take. Saɓanin a baya da ake masa oyoyo a karɓi Hannunsa, amma a yau shi ya shige da abinsa da kansa. Tunda ya shiga ya zauna yake jiran isowarta ta yi masa sannu da zuwa kamar yadda ta saba, amma shiru. Da ya gaji da zaman ne ya miƙe ya shiga toilet ya watsa ruwa. Ya fito har ya kintsa bai ga shigowarta ba. Abin ya bashi mamaki, ya ce a zuciyarsa, "Yau ya taɓa min sahibar tawa?" Yana tunkaro ta ya ga tana abin da ta saba yi, wato hoto. Tarab ya fisge wayar a hannunta yana mai juya wayar yana cewa, "Wayar nan ba kya yi min adalci saboda kina shagaltar min da hasken idaniyata. Ban samun isasshen kulawa daga gare ta. Ba ni waya na." Abin da ya ji ta ce masa kenan. "Na ce maka ka bani waya na, malam." Murmushi ya ce, "Matata kenan an ki a bayar." Murtuke fuska ta yi ta ce, "Haka ka ce ko? To ka cinye wayar." Ta bar masa wajen ta nufi ɗaki ta sa sakata. Oh my God, abin da ba shi ce kenan. Ya nufi ɗakin yana mai cewa, "Allah huci zuciyar sarauniyar mata. Buɗe ki karɓi wayar ki, zolayar ki nake, na isa na hana ki wayar ki?" Dan ta kular da bar daman akwai MP3 a kusa da ita, ta kunna ta kura balin waƙar Nura M Inuwa ne "Matan Zamani" yake tashi. Shi ko da ya ga haka ya haƙura, dan ya san halin matarsa tun kafin su yi aure, kar saɓani ya shiga tsakaninsu da ita, horonta ba kyau. Ajiye mata wayar ta yayi da ya ji ana kira kirayen sallah, ya alwala ya fice. Khadija tana tabbatar da fatansa ta fito ta ɗauke wayar ta yi alwala ta duba fridge saboda yau bata yi girki ba. Ko za ta samu abin da za ta sa a bakinta. Ta ɗiba abin da take so ta nufi ɗakinta. Tana idar da sallar ta ta hau online ta tura maman Yasmin fotunan ta tana ce mata, "Ga kwalliyar dare, amma sai dai fa yau ki yi haƙuri ba sis bidiyo dan na fara aikin da kika ɗora ni akai. Yau na fara gasa masa aya a hannu, yanzu haka maganar da nake faɗa maki ban masa girki ba, kuma na masa hijira saboda ko kallon sa ba na sha'awar yi. Na rufe ɗaki na yau na tuna daga wurin ci." "Kai Khadija, ya kamata in baki award fa," cewar maman Yasmin. "Aikin ki yayi kyau, amma batun ba za ki yi sex da shi ba ki turo min ba, gaskiya ba zai yiwu ba. Idan fa na ga wannan bidiyon ne nake iya bacci. Sha'awar da zan baki, ki yi zaman ki mu sha hirar mu sai around 11 ki je gare sa ki bashi haƙƙin sa. Kin ga ba za ki kwana da tsinuwar mala'iku ba, ni ma kuma ki turo min haƙƙina." Ai ba musu Khadija ta yi na'am da maganar maman Yasmin. Bash tsaye yake a bakin ƙofar Khadija ya kwankwasa mata, yi mata magiya, ya roƙe ta Allah da Annaba akan ta buɗe masa, amma ta ki. Kai daga ƙarshe ma da ta ga magiyar tasa ta yi yawa, MP3 da ke kusa da ita ta kunna kuma ta ƙura balon kamar yadda ta yi a baya. Shi ko da ya ga haka ya haƙura ya koma sashinsa. Tagumi ya shiga kogin tunani yana mai cewa, "Shin me na yi Madiza ne take fushi da ni haka? Ni da iya sani na mun rabu lafiya da ita, na tafi gurin aiki na. Ita ce ma na fuskanci tana cikin damuwa, kuma ta alƙarwantar min idan na dawo za ta faɗa min abin da ke damunta. Amma bayan wannan ban san wani saɓanin da ya shiga tsakanin ba ma. Shin Khadija ko dai tana da shafar aljanu ne? Don sometimes al'amuran tana firgita ni. Idan ta sauya fa ba za ka ce Khadijan da ka sani ba ce. Ya Allah, da kai na dogara, Allah ka kawo min sauƙin al'amurana. Ya Allah, ka daidaita zamana da matata. Ya Allah, duk mai son shiga tsakanin mu, mutum ne ko aljan, Allah kar ka sa yayi galaba akan mu." Tashi ya je ya ɗauko Qur'ani ya fara tilawa don samun sanyi a zuciyarsa. Khadija kuwa tana kwance suna ta chatin nasu da maman Yasmin. Tana cikin nishaɗi. Maman Yasmin ce ta ce mata, "Yanzu fa 11, ya kamata mu yi sallama ki je wurin oga ki tabbatar kin masa kisar da kika saba domin ki samu damar turo min bidiyo." "Haha, kar ki ji komai maman Yasmin, in dai ba shi ne ko ba kisa zan samu kansa. Shi fa simple ne, ke dai ki sha kurumin ki, zan yi masa kwalliyar da zai dinga haɗiye yawansa. Iya kwalliyar ma kaɗai ta isa ya manta dukkan komai lokaci guda." Dariya maman Yasmin ta yi ta ce, "Allah tawa, to fa idan aka yi kwalliyar nan a yi min sending kafin oga ya gani, ko zai ɗebe min kewa kafin bidiyo ya iso." "To maman Yasmin, an yi an gama, fotunan kamar kin gansu." Wardrobe ta nufa ta buɗe ta ɗaga wannan kayan ta ijiye, ta ɗaga wancan ta ijiye, a haka dai har ta samu wanda ya yi mata. Ta je ta yi wanka aikin ta caɓa ado. Daman idan kana buƙatar gwanar ado da kwalliya to Khadija kankace. Idan ta yi kwalliya dole ka kyasa, ko ni nan saboda yadda Khadija ta yi kyau da na tsaya ina kallon ta ban san lokacin da alƙalami na ya faɗi ba. Bayan Khadija ta gama shirin ta tsaf, ta yi fotuna ta tura maman Yasmin, sannan ta shafa turarukan ta ba adadi. Ɗakin ya kaure da kamshi. Taku take cikin kasaita ta nufi ɗakin Bash. Bash ɗin da ya karanta Alkur'ani ya ji ya samu natsuwa, duk wani damuwar da yake ciki ya yaye. Ya ce lalle Allah ya yi gaskiya da ya ce da Alkur'ani zakata ke samun natsuwa, ni kam yau na tabbatar da hakan saboda zuciya ta fari take ne.
Take ji nake yi kamar an yi min albashir da gidan aljanna. Kwankwasa ƙofar da aka yi ne ya dawo da hankalinsa ga ƙofar, ya ce, "Yes, come in." Sallama ta yi ta shigo, ba shi ko ɗago kansa bai yi ya kalle ta ba, ya amsa sallamar. Sai ya yi take tana taku duk dan ba shi gani, amma bai san tana yi ba. Har ta iso gare sa ta zauna dab da shi, bai ce mata uffan ba. Minti 5 suka yi kowa ya yi shiru, a dole dai Khadija ta sauke kanta ta ce, "Ina ga fa yau ba shi da na sani ba ne, gwara in sauke kaina a gare sa." Sauka ta yi a bakin gado ta durƙusa a gabansa tana mai bashi haƙuri bisa tozarcin da ta yi masa. Sannan ta ce sharrin shaitan ne, ta yi nadama ba za ta kuma bai yafe mata. Ko kallonta bai yi ba ya ce mata, "Allah ya yafe mana baki ɗaya." Bata tashi daga durƙusawan da ta yi ba. Ta ce, "Na gode mijina, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Amin." Abin da ya faɗa kenan ya juya ya sa kansa a filo ya kwanta. Ya bar ta yadda take a durƙushe. A zuciyarsa ta ce, "Yau ba ake yin ta ni Khadija ba shi zaka wulaƙanta, baka isa ba. So ni duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Yanzu ma saboda wata manufa ta ce na kwantar da kaina gare ka, amma buƙata ta tana biya, za a ci gaba da inda aka tsaya, sai na ninka abin da ka yi min yau." Su Khadija an lallaba su maya aka kare, balle kuma a ce za a nuna musu mulki. Miƙewa ta ta je kusa da shi. Ta ce, "Darling, gani nake kamar baka yafe min ba har zuciya ba. Yafiyarka kamar a iya labban bakinka suka tsaya." Khadija, dan Allah kin buɗe zuciyata kin gani ne zaki ce haka? Ki je ki kwanta ki ƙyale ni. Kukan shagwaba ta fara. "Mijina, yau me ya faru ne? Yau ka zo min da wata fuskar da ban san ka da shi ba fa." Khadija, na ce maka ki fita, bana son kallon ki. Idan kuma ba za ki fita ba, zan fitar in bar miki ɗakin. Ba inda za ni, kuma kai ma ba inda za ka. A ina ka taba ganin mata da miji sun raba irin wannan lokacin? Haka kika ce ko? Ashe kin san da hakan amma kika je kika kulle kanki ko? Na tafi. Kika kuskura kika biyo ni, duk abin da ya biyo baya ki zargi kanki. Ficewa ya tana biye da shi tana ba shi haƙuri kafin ta iso gare sa har ya shige wani ɗakin ya kulle kansa. Ta kwankwasa ta yi magiyar duk a banza, shi ma ya kunna MP3 da sautin Alkur'anin Malam Jafar ke tashi. Murmushin ƙarfin hali ta yi ta ce, "Wato ba shi ramuwar gayya yake yi ba, ni ma zan rama da ni kake." Ta nufi sashin ta ta kwanta. Bash kamar Allah ya sanar da shi mummunar nufin Khadija yake karɓar uzurinta. Bash ya ɗauki wannan matakin ne don ya san shi ne mafita a gare sa. Yana kwance yana maganar zuci, tabbas ina son Khadija amma dole in ƙaurace mata domin ta gane kuskurenta. Na mata nasiha ta ki ɗauka, na rarrashe ta ta ki ta fahimce ni. Wannan matakin da na ɗauka na ƙauracewa shine a tunanina zai kawo gyara. Tunda na ga tun daga yanzu ta fara nadama. Agogo ya duba je yi alwala ya shafa'i da wuturi ya yi addu'o'in da suka inganta na bacci. Ko minti 5 bai yi ba bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Ita ko Khadija takaicin wulakancin da bashi mata take tunawa, ko a mafarki bata taɓa tunanin bashi zai yi mata haka ba. Safa da Marwa take a ɗakinta tana maganar zuci. Me zan ce wa maman Yasmin? Ko in share ta gobe da safe in sanar da ita abin da ya kasance a daren jiya? Wani sashi na zuciyarta ya ce mata, lalle ko kin manta halin maman Yasmin, ba ta karɓar uzuri, gwara tun yanzu in har tana online ki sanar da ita. Wayanta ta ɗauka ta kunna data ta hau WhatsApp. Aiko tana hawa online ta ga maman Yasmin ma tana nan. Daman maman Yasmin a ka'ida ba ta sauka online har sai Khadija ta tura mata sex video. Ganin Khadija online ta ce, "Daɗi kashe ni." Maimakon ganin sex video sai ta ga saƙon neman afuwa da bayanin abin da ya kasance a tsakaninta da Bashi. Maman Yasmin dariya ta ce, "Wannan ai tatsuniya ce, ƙarya kike Khadija, irin wannan shigar da kika yi ƙaryar namiji ya ganki hankalinsa bai gushe ba. Duk fashin da Bashi yi da ke na tabbatar yana kallon ki sai ya karaya." Khadija rantsuwa ta ce, "Wallahi maman Yasmin ba zan miki ƙarya ba. Abin da Bashi ya min yau ko a mafarki ban yi tunani ba. Amma kuma ramuwar gayya ta bi ta gayya ciwo, sai na nuna masa ni ba kanwar lasa ba ce." Shut up your mouth. Mijin ki gagare ki ki zo kina cika min baki. Ki rubuta ki ijiye, kin yi wa maman Yasmin laifi mafi girma kuma sai na fanshe. Khadija ta firgita kamar wacce Allah ta saba mawa. Ta maida mata reply tana mai cewa, "Allah ya huci zuciyarki mai girma maman Yasmin. Tuba nake, har zubar da hawaye nake saboda ke, ki gafarce ni. Yanzu me kike so a yi miki? Umarni nake baki, kafin nan da asubahi ki turo min text video." To maman Yasmin, wacce hanya zan bi? Na ce miki ya kulla kansa. Za ki koma mahaukaciya ne tuburan ki je bakin ƙofar sa ki dinga ihu da buge-buge, idan ya ji dole ya buɗe miki ƙofa. Ina jiran ki. Khadija ta ce, "Insha Allah zan yi haka, amma idan na shiga kina ga wacce hanya zan bi in shawo kansa? A ɗazu kin fisa a hankali yayi, to a yanzu ki tilasta shi ki ce haƙƙinki na aure kike so." Maman Yasmin, ana tilasta namiji ne akan saduwa? Ni dai abin da na sani mata su ake tilastawa. Maman Yasmin ta ce, "Wannan ya rage naki. Ni dai ina buƙatar ganin sex video before subhi. Idan ba A tilasta namiji, yau akan ki za a fara. Kin ga sai ki zama abin faɗi a wurin mata, wacce ta tilasta mijinta saduwa da ita a halin da baya so. Kin ga ko kin kafa tarihi. Tana gama turo mata hakan ta sauka saboda ba ta buƙatar jin wani magana a gare ta. Khadija na karanta saƙon ta ce, tashin hankali. Tunda nake da maman Yasmin ban taba saba mata ba, kullum abin bin umarninta nake, amma yau ba za ta ɗaga min kafa ba. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci. Ku